Turkash. Ana dai wata ga wata. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke zargin ƙasar ta Najeriya da yi mata zagon ƙasa tare kuma da bawa 'yan ta'adda mafaka domin cimma mummunan ƙudurinsu a cikin ƙasar da kuma hargiza ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, tare kuma da zargin ƙasar ita ma ta Benin da yunƙurin bawa 'yan tada ƙayan baya mafaka. Sai dai kuma jami'an tsaron rundunar Operation Fansan Yamma na sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma haɗin gwiwar jami'an tsaron DSS sun bayyana kan cewa sun samu nasarar kama wata mota da kuma wasu 'yan Nijar da suka shigo Najeriya ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke yankin jihar Zamfara domin kaiwa 'yan ta'adda wasu muggan makamai, kamar yadda kuke ganin hotunan nasu. Shi sa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Duk da dai wasu 'yan Nijar ɗin sun fara tsokaci akan cewa tabbas wannan lamari akwai lauje cikin naɗi a wannan lamarin da za a ce wayannan tarin makaman an kama su ne ga 'yan Nijar da suke yunkurin kaiwa 'yan tada kayan baya. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa ai dama an san Nijar da Najeriya dukansu wannan yankuna suna fama da matsalar ta'addanci, ba wani abin tashin hankali ba ne din an ce an kama 'yan ta'adda da suka fito daga ƙasar ta Nijar. Amma ba sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin da ke jagorantar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an DSS sun samu nasarar cafke wani adadi mai yawa na makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke a jihar Zamfara, arewacin ƙasar ta Najeriya. Nasarar ta biyo bayan bayyanar sirri ne da suka samu game da masu safarar makamai da ake zargin sun fito ne daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mai shari kan lamarin tsaro, wato Zagazola Makama, shine dai ya wallafa ka a shafinsa na Twitter, wato S, cewa jami'an tsaron sun gudanar da samame ne tsakanin ranakun 26 zuwa 27 ga watan Janairun wannan shekara ta 2025. Sojojin sun yi nasarar gano wata mota cike da makamai yayin da ake yunkurin daƙile 'yan ta'adda da ta'addanci a yankin. A yayin wani samame na sirri, sojojin sun bi diddigin masu safarar makamai har zuwa hanyar Ƙauran Namoda Zurmi. Masu laifin sun ƙoƙarin tserewa ta hanyar karkatar da motar su zuwa cikin daji, amma sojoji sun daƙile su tare da tilasta musu barin motar. Bayan an yi bincike a cikin motar, an gano makamai kamar haka: bindigogi biyu ƙirar PKT da kuma bindigogi guda tara ƙirar AK-47 da kuma bindigogi majigi guda 13 da kuma alburusai 171 da kuma alburusai tara samfurin PKD. Bayanai da suka fito sun nuna cewa masu laifin da suka ɗauko makaman sun tsere, amma jami'an tsaro sun ci gaba da farautar su don ganin sun cafke su tare kuma da gurfanar da su domin girban abin da suka shuka. Wanda kuma a halin da ke ciki da yanzu dai jami'an tsaron sun samu nasarar cafke wa'annan 'yan tada kayan baya da ake zargi da aiwatar da wannan mummunar aika-aika da kuma yunkurin kai wa'annan muggan makamai zuwa ga 'yan ta'adda. A kazalika dai gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya jinjina hukumar tsaro ta DSS bisa nasarar cafke masu safarar makamai da kayayyakin yaƙi da ake shirin shigarwa a cikin jihar ta Zamfara. A Talata ne dai DSS ɗin a jihar Zamfara suka nuna gwamnan makaman da aka kama a fadar gwamnati da ke a Gusau. Mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya bayyana cewa makaman da aka kama hada RPG guda ɗaya da kuma bindigogi safara masu safara kansu guda biyu da kuma AK da kuma bindigogi kiran piston da kuma rumbun harshashai da dai sauran wasu tarin tarkace. Yayin duba makaman da aka kama, gwamnan Dauda Lawal Dare ya jaddada ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da gwamnatin jihar wajen yaƙi da 'yan bindiga. A cewar gwamnan, dole ne in yaba da kwazon dakarunmu, sojoji, 'yan sanda, musamman jami'an DSS bisa irin wannan gagarumin nasara da suka samu. Wannan na nuna irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro a fafutukar da muke yi na kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa jami'an tsaro domin ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. Gwamna Dauda Lawan ya bayyana cewa harin 'yan bindiga na ƙara raguwa a jihar Zamfara sakamakon matakan da hukumomin tsaro ke ɗauka. Abin da zai ba mutane sha'awa shine mafi yawan waɗannan 'yan ta'adda 'yan asalin Zamfara ne, ba baƙi ba. Kuma ba wannan mutumin kaɗai aka kama ba, a cikin 'yan makonnin nan an samu ƙarin kama masu aikata irin waɗannan laifuffuka, sai dai ba a duka muke bayyanawa ga jama'a ba a irin nasarorin da ake samu.
A ƙarshe gwamnan Lawan ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da ba da goyon baya ga jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai yanzu dai waɗanda aka kama, waɗanda ake kyautata zaton cewa tabbas sun fito ne daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, suna hannun jami'an tsaro yayin da ake ci gaba da tursasa su da kuma tatsan bayanan sirri a guraren su. Inda dai wasu ke ganin cewa kamata a ƙara tsananta bincike domin fa tabbas wayannan 'yan tada ƙayan bayan ba fa daga jamhuriyar Nijar suka fito ba. Inda kuma wasu ke ganin cewa ai dama Nijar ita ma tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma masu kirarin jihadi. Ba abin mamaki ba ne don an ce wayannan 'yan tada ƙayan bayan sun fito daga Nijar, ba wai sharri ba ne ko kuma ƙage kamar yadda wasu suke tunani. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa kawai kamar an danganta wa Nijar ɗin wayannan 'yan ta'addan ne. Haka kuma zalika dai in mu koma yankin jihar Katsina a ƙaramar inda 'yan bindiga suka kai hari gidan shugaban ƙaramar hukumar a Katsina kuma suka tafka wata mummunar barna. 'Yan bindiga sun kai harin ta'addanci a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina a ranar Talata. 'Yan bindigar sun kai harin ne a gidan shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi wanda ake kira da suna Maharazu Dayi. Jaridar Leadership ta rawaito cewa wani jami'in ɗan sanda mai aiki a gidan shugaban ƙaramar hukumar mai suna Shamsuddin Lawan ya rasa ransa a sakamakon wannan mummunan harin. Majiyoyi sun bayyana cewa jami'in ɗan sandan ya mutu ne lokacin da 'yan ta'addan da ke ɗauke da makamai suka farmaki gidan shugaban ƙaramar hukumar, amma suka gamu da turjiya. Ko da yake shugaban ƙaramar hukumar da iyalinsa suna cikin gidan lokacin da aka kai harin, sun samu damar tserewa cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu ya same su ba. Amma sai dai kuma ɗan sandan da ke gadin ya rasa ransa. Mazauna yankin sun bayyana cewa harin ya janyo an lalata wasu sassan gidan shugaban ƙaramar hukumar. Yankin Malumfashi yana daga cikin wuraren da ke fuskantar yana daga cikin wutan da ke fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar Katsina. Rahotanni na nuna cewa hare-haren 'yan ta'adda ciki har da kashe-kashe, sace-sace da satar dabbobi sun zama ruwan dare a wasu ƙananan hukumomi, musamman waɗanda ke kusa da dazuzzuka. Gwamnatin jihar ta Katsina ta samar da rundunar KSCWC wacce ke aiki da sauran hukumomin tsaro domin yaƙi da 'yan bindiga. Harin na ranar Talata ya haifar da damuwa kan tasirin matakan da aka ɗauka da kuma buƙatar ƙara inganta dabarun magance matsalar rashin tsaro. Legit Hausa ta yi yunƙurin tuntuɓar mai magana da yawun 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Sadiq Aliyu domin samun ƙarin bayani kan wannan mummunar aika-aika. Kakakin rundunar 'yan sandan ya tabbatar da akwai wannan mummunar aika-aika, ya ce jami'in ya rasu bayan an garzaya da shi zuwa asibiti sakamakon raunin da ya samu. Ya bayyana cewa jami'an rundunar sun samu nasarar cafke mutum uku da ake zargin suna da hannu a harin da aka kai. Ya ce mun yi nasarar kama mutane uku da ake zargi suna da hannu a wannan aika-aika, sannan muna ci gaba da gudanar da bincike. Idan akwai wani ƙarin bayani za mu sanar da ku 'yan jarida, mu kuma mu kawo muku rahoton kai.